Masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Taskar VOA, tare da ni Baba Yakubu Makeri daga nan birnin Washington DC. A yau za mu kawo muku shiri na musamman ne akan gasar cin ƙwallon ƙafa ta duniya wadda za a fara a ranar Lahadi a Qatar. A ranar Lahadi nan 20 ga watan Nuwamba za a fara gasar cin ƙwallon kafa ta duniya a Qatar. Ƙasashe 32 ne da suka hada da biyar daga nahiyar Afirka za su fafata a gasar, wata ita ce karo na 22. Gasar Qatar ita ce ta farko da za a yi a wata ƙasar Larabawa. Tun daga lokacin da aka baiwa Qatar daman karɓar bakoncin gasar ta bana shekaru 12 da suka wuce, ƙasar ta gina sabbin manyan filayen wasa na a zo a gani, sa'annan ta shimfiɗa manyan tituna biyar da tsarin sufurin ƙasa jirgin ƙasa na ƙarƙashin ƙasa da suka ci kuɗi dala biliyan 36. Sa'annan ta gina wasu manya-manyan abubuwa a cikin ƙanƙanin lokaci don tabbatar da ganin ta iya karɓan ɗaruruwan magoya bayan ƙasashe da za su kasance a ƙasar tsawon makonni 4 wanda za a yi na gasar. Tuni ƙungiyoyi da ƙasashen Afirka da za su fafata a gasar da ma 'yan kallo suka isa Qatar ɗin. An raba ƙasashen da za su fafata ɗin ne zuwa rukunoni takwas, inda Senegal take cikin rukunin A, sai Tunisia a rukunin D da Morocco na rukunin F, sai kuma Kamaru tana rukunin G, yayin da ƙasar Ghana take cikin rukunin H. Qatar mai masaukin baki ce za ta buga wasan farko da Ecuador a filin wasan Al Bayt. To domin tattaunawa a game da wannan gasa, muna tare da Shehu Dikko ta Skype daga Najeriya, mamba a kwamitin masu ruwa da tsaki a harkan ƙwallon kafa na hukumar FIFA, da kuma Awal Muhammad Hudu, ɗan jarida mai bayar da labaran wasanni a gidan rediyo da kuma talabijin Kessben FM da ke ƙasar Ghana. Barkanku da kasancewa tare da mu.
Muna ansawa, Muhammad Makeri. Barkanmu da yau a Ghana.
To mun gode ƙwarai da gaske. Kafin dai shiri ya yi nisa, bari in fara da kai Muhammad Awal Hudu. A taƙaice, me zaka ce game da shirin da Ghana ta yi ma wannan gasa?
Eh, to ala kulli hal zan fara gode maka da kaban wanga matsayi da ni da kai mu tattauna akan wanga gida mai albarka na Voice of America. Farko abin da zan ce maka ya faru, mu da kanmu a Ghana gabanin a fara ma ba mu tsammani za mu yi mu qualify wanga World Cup ba. Domin da ya zo aka ce mu da Najeriya aka gama mu, sai yawancin mu Ghanaians muna kallon, Najeriya ga za mu mu su kuwa, referee bai bar musu ba. To shi ya bar muka samu 1-1 away goal rule, yasa yanzu mu ma za mu je World Cup mu na mako 4. Za ka duba mun fara zuwa World Cup mu na shekara 2006.
To mun gode Malam Awal Muhammad, a taƙaice wato kun shirya sosai kenan. To yanzu bari mu je ga Shehu Dikko daga Najeriya. Wato Najeriya dai bata samu daman zuwa wannan gasa ba. Wannan abu ne da yi wa 'yan ƙasar ciwo matuƙa. Me za ka ce game da shirin da Kamaru da Senegal da Morocco da ma Tunisia suka yi wa wannan gasar?
Salamu alaikum. Lallai kam rashin zuwan Najeriya wannan World Cup ɗin ya ma kowa zafi. To mu da muke cikin harkar 'yan Najeriya sai dai mu ci gaba da ba da haƙuri, ba haka aka so ba. A ce wai ƙanin miji ya fi miji kyau.
Gaskiya.
To amma in ka duba yanzu wannan World Cup da za a yi ba a taɓa samun kamar irin shi ba. Ba za ka iya tantance waye zai yi abin da za a gani ba sai an fara bugawa. Dalili kuwa saboda ka san a wancan zamanin in za a fara World Cup akan ba da kamar wata guda a kulle wasannin ƙwallo a Turai, kowa su je su buga wasannin shishiryawa, a buga friendly matches, wasannin sada zumunta. Za ka iya duba ka ga waye ya shirya, waye bai shirya ba. Amma yanzu har Lahadi da ya wuce ana bugawa league league a duniya. Kwana 7 kawai ya rage a fara buga wasa. To duk wanda zai maka camfi ya ce maka ga wanda suka fi wani shiryawa, to ya dai yanka ne saboda watakila sunan da suke da shi da Da irin watakila 'yan wasan da suke da shi da abin da suke da shi. Ba wanda zai iya tantance ce ga abin da zai faru a wannan World Cup sai an gani. Tun da aka fara su, in ka duba tun da aka qualifying na World Cup ɗin daga March zuwa yanzu, ƙasashen namu ba su samu dama ma sun buga wasan sada zumunta da yawa ba, balle mu ga shirin da suka yi. Amma in ka duba 'yan wasan da suka kira, dukansu kowa ya tantance 'yan wasan shi ne, ya kira wanda lalle lalle sun dace. Ba wani ja'in ja a ce ga wani ya iya an bar shi, ga wani ba a bar shi ba. To dukansu ƙasashen namu kamar Cameroon, Morocco, Tunisia da Senegal sun kira 'yan wasan su duka da suka dace, wanda muka san za su ke buga musu kuma mun san abin da za su yi.
To mun gode ƙwarai da gaske a Malam Shehu Dikko.
Senegal ne suke da akasi misali.
Mun sake dawowa gare ku. Amma yanzu bari mu koma ƙasar Ghana, inda wakilinmu a Kumasi Hamza Adam ya samu zantawa da wasu masu sha'awar ƙwallon ƙafa a ƙasar Ghana a game da rawar da suke gani 'yan wasan Ghana Black Stars za su taka a gasar a Qatar. Hamza, gare ka.
Tawagar Ghana Black Stars na daga cikin ƙasashe biyar a nahiyar Afirka da za su halarci gasan cin kofin duniya a Qatar da za a fara a wannan makon, biyo bayan ta doki tawagar Super Eagles a wasan ƙarshen neman gurbi na shiga gasar cin kofin duniya ta bana.
In 2006, when the Black Stars first appeared at the Mundial, a lot of people across the world didn't know what the country Ghana is all about.
A lokacin da muka shiga gasar a shekarar 2006, jama'a sassan duniya ba su san abin da Ghana ta kunsa ba, amma wasan ƙwallon kafa ta ɗaukaka ƙasar Ghana.
Football, Ghana.
Jarumai 26 za su wakilci Ghana, kuma a shirye suke su rubuta sunayensu a cikin littafin tarihin ƙwallon kafa a Ghana.
And I will end 26 warriors who are ready to also write their names in the history books.
Sai dai ba taka leda kaɗai ne Ghana ta shahara a ciki ba, har da tsalon marawa masu ƙwallo baya. Al'umman ƙasar na da yakinin cewa Ghana za ta yi tasirin a zo a gani a gasar tun da ta yi nasara a kan tarayyar Najeriya.
Man ka zo fuska ta Afirka, kowa ya san irin ƙarfin da Najeriya take da shi. To Ghana yayi nasara kansu ba ɗaya ba, ba biyu ba. To baya ga wannan kuma mun ci Czech Republic, mun ci America. In ka zo ta fuska na duniya, su kuma kowa ya san irin ƙarfi da suke da shi. To insha Allah wanga karori da ba batun quarter final ba ne, da mu je final ne in Allah ya yarda, kuma shi mun doki trophy na mun zo da shi gida.
Tun da mun yi nasara kan Nigeria, mun yi mun qualify World Cup Qatar. To ina ganin mun masa mun fita group stage har mu je gaba insha Allah. Isa Cristiano Ronaldo, Portugal mun taɓa bugawa da su, at least ba mu yi bad ba. Insha Allah ina ganin mun yi nasara kansu.
In Allah ya da mun fita group stage mu mun qualify. Duka ya depends da players na determinations. Kazan platform ga ba kowane player ke samu ya bugawa. Shi yasa dai an kai ka wajen, dole su sun san how benefit da su samu wannan platform. So sun kashe kansu ba blaster. I wish them all the best.
Expectation na ne, I think muna da good team, muna da good team. It's the matter like ya ci mu samu the right materials. At least muna da players da ke prove outside, and even ka zo local league ma, there are a lot of players da za su buga. Ba shi lalle senior players ba. Muka use the right materials, munya mu je far away. Because Uruguay mun taɓa bugawa da su, Portugal mun taɓa bugawa da su. So munya just that we should use the right materials, that's all.
Ina da imani kamar mun je mu karɓi kafin nan mu kawo, don insha Allah shekaran gade mun ce mu karbo da ikon Allah, ba da ikon kowa ba.
Sai dai babban ƙalubale da ke tattare da tawagar Ghana Black Stars shine masu wasan ƙwallon ba su saba da juna ba.
Domin da normally kowa na gida yake buga ma timin shi. Shi yasa a call mu na yana da sauƙi mu stay in camp. Mu wata guda ne mu buga match guda, mu komo mu continue league mu, mu kuma je mu buga return match mu zo. Aka kadan kadan haka nan for years and years shi aka nan ne. To amma to cut it short na, this time around it's an era of professionalism. The African players now, kowa duka yana da chance to go out. So shi ya bari locally na shi interest na zuwa down. Ko yadda na faɗi farko, mun zo mun buga league mu Monday no mun koma camp.
Muna together, different different players o, ba kowa ya koma team shi ran Friday da safe, kafin marance kana wurin team ka. Shekar kamar ya bar kuma supporters nan kuma suna zuwa closer because they want to see their national players. Park stadium kuma kowa kuma na zuwa saboda ya catch their stars from the national team, the Black Star. Lokacin na we play with pride. Pride. We are not talking about money. Money, everybody wants money. But the first thing is the pride. Pride, play for a nation. Ka gani da ka ji sunanka pep kaman ba sai ne za ka yi ba ba. Out of how many millions shi aka kira ka ka ce national team. National team lokaci ma is only one. Black Star is Black Star. The other abin gama ne kadan kaman Olympic game, Meteors ya kare. Waɗanda da muka samu nan dai team mu kenan ba saki a ciki. Da mun yi team long time ba daga bayan ga mu same su na matchin da muka samu ka buga shine wani shine na Brazil na da Nicaragua, ka gani, kuma bai je muna yadda muke so ba, ka gani. Sai shine mutane suke adapt wanda da za su zo nan su ya taimaka muna ko ba su yawa. To shi sa na wani wuri na ce kama shi da field na decide, cause yawanci su ba wani ma bai taba ya zo ganan gaba ma, saboda shi buga ball Africa daban ne da ball Turai. Aha, shi sa yasa ba mu da standing team up to now.
Tawagar Ghana Black Stars na rukunin H a inda za ta kara da Portugal da Koriya ta Kudu tare da Uruguay. Hamza Adam daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam. To a Kamaru ma wasu 'yan ƙasar sun bayyana fata da suke da shi ga 'yan wasan ƙasar na Indomitable Lions a Qatar ɗin.
Mu za mu ci kofin nan mu da shi Afirka, mu share mu kasan Afirka hawaye. Ba wai na tura da suke munu magudi kowane shekaran in aka zo buga kofin duniya sai sun ga kasan Afirka ta kai har demi final, yanzu shi a zuwa yi magudin da za a cire ta don kan mu ci kofi. To mu 'yan Kamaru bana sai mun laso kofin din mun da shi kasan Kamaru.
Muna nan dai mun shiri akan wannan wasa kamar da sauran ƙasashe suka shirya, suke shiri kuma da tsammanin tafiya ɗauko wannan ita kofin duniyan da za a yi a ƙasan Qatar. To a shirye dai muke mu ƙasan Kamaru dai an san mu, an san mu kuma da irin bol da muke yi, da irin wasan ƙwallon da muke yi, da kuma irin ba da ƙarfin da muke a wannan irin wasa. To a lokacin da muke shiri dai muke tanadin zuwa, da yawa ba su tuna mana tafiya wuri mai nisa. To amma a daidai lokacin da wasa ta fara, a nan ake ganin ƙwazonmu.
Wasu 'yan ƙasar Kamaru kenan suke bayyana kyakkyawar fatansu. To bari mu zo gare ka Muhammad Awal Hudu. Shin kana ganin Ghana Black Stars za ta iya ciyo wa Ghana wannan kofi?
Eh to, abin ga shawarin da zan ko hankali na da zan gwada ne na duba, kaga ba wani kasan Afirka da ya taba ma kai ma wayanda kamar za ce last four ka kai semi final, ba wanda ya taba kai. Wannan Premier League da kowa bai ba su dama in an za kamin a fara league, in wani ya ce Leicester City za su doki, ba wanda ya faɗi.
To.
Daga wurin ya zo Crystal Palace kuma yana gwadawa, ya nuna ya taka rawan gani, amma da za mu je mu yi follow up mu ba sa ba.
To.
Kuma ya bar mutanen Ghana da yawa sun yi hushi, suna kallon cin nan dai da yake Premier League na cikin wannan league da kullum muna duba cikin Ghana ya kamata ce.
To Muhammad, to Awal Muhammad, bar mu dan taka ma burki a nan mu koma ga Shehu Dikko. Shin mecece matsalan harkan ƙwallon kafa ta Najeriya kuma ya za a magance ta?
Yana da yawa, sai ta wanne za ka ɗauka tukuna ka gani. In ka duba da ba mu samu mun samu qualifying zuwa World Cup ba, wannan kawai za ka ce abin da ake ce ma sharrin ƙwallo, dole wani ya faɗi, dole wani ya tashi. Saboda duk wani abin da ya kamata a yi na wannan wasan an yi shi, duk abin da ya kamata a ba yara an ba su, duk wani daga federal government, ka duba har ta shugaban kasa sai da ya zo kallon wannan wasan da aka yi na biyu a Najeriya. Amma in Allah bai kaddara ba, in kaddara ya riga fata ba yadda za ka yi.
To za mu sake dawowa gare ku.
Masu kallo, shirin Taska na musamman ne ke zuwa muku daga nan birnin Washington DC, inda muke tattaunawa game da gasar cin kofin duniya wanda za a fara a ranar Lahadi a Qatar. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Ghana na daga cikin jerin ƙasashe a faɗin duniya.
To madalla, shirin Taska na musamman ne kan gasar cin kofin duniya a Qatar. Wannan ne karin farko a cikin shekaru 12 da suka gabata da Najeriya ta kasa zuwa gasar cin kofin duniya. Ghana ce dai ta doke Najeriya a wasan ƙarshe na neman shiga gasar da suka buga. 'Yan ƙasar da dama sun yi takaicin rashin zuwan Super Eagles Qatar. Ga rahoton Ilyasu Kasimu.
Yayin hutun rabin lokaci, Malam Ado yana jawabi ga 'yan wasansa game da kure da suka yi lokacin da suke fafatawa a cikin fili. Ƙwallon ƙafa a Jos, kamar a sauran faɗin Najeriya, yana da wuri na musamman a rayuwar 'yan ƙasa. Shi yasa suke ɗaukar kowace irin gasa, kama daga irin wannan da ake shiryawa a matakin can ƙasa har zuwa mataki na ƙasa da ma na duniya baki ɗaya, kamar gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 wanda ake shirin farawa a ƙasar Qatar da ke Gabas ta Tsakiya.
A nan ake samun yara talented wanda wasu ma ana zuwa scouting program, ana zuwa ana ɗaukan su. To irin wannan tournament ɗin shine yake sa yaran suke ɗan gogewa yau da gobe.
Sai dai wannan karo Najeriya ba ta samu zuwa wannan gasa ba dalilin shan kashi da ta yi hannun ƙasar Ghana a matakin fidda gwani.
Gaskiya ina jin baƙin ciki da ƙasa ta bata daga cikin wayanda za su je buga cin kofin duniya.
Abu ne da yake taɓa rai sosai da sosai a ce a Afirka, Najeriya ƙasa ta uwa a kowace al'amari, kowace harka da aka ce mun fita, gaskiya abun bai yi daɗi ba.
Eh to, a matsayinmu na 'yan ƙasa muna baƙin ciki sosai, kuma bari ya zama lallai mu kalla ba tunda ba ƙasar mu a ciki.
An samu wani World Cup ma na wanda aka yi a Germany 2006 wanda Togo ne suka hana mu zuwa ma. Kaga wannan ma ban ji daɗin shi ba. To ga wannan kuma uwa uba. In ka duba yanzu inda ball take, kowa yana so ya kalli ƙasar shi tana bugawa.
Rashin zuwa wannan gasa da Najeriya ba ta yi ba ya shafi harkokin kasuwanci, inda masu gidajen nuna ƙwallon ƙafa na unguwa suke koka al'amarin.
Wannan abu ya taɓa mu mu 'yan ƙasa 'yan Najeriya, musamman ma mu da muke nuna ƙwallo na kuɗi. Ya taɓa mu sosai, ba mu ji daɗin rashin kasancewar mu zuwa World Cup a Qatar ɗin nan ba na wannan 2023. Abin ya taɓa mu.
Kowa dai ya yi amanna cewa yin adalci wajen zaɓen 'yan wasa shine zai tabbatar da cewa nan gaba Najeriya ta yi nasarar zuwa gasar shekaru 4 masu zuwa.
Matsalolin da ake samu a Nigerian football entirely yanzu, matsalolin shine corruption yayi yawa. Sometimes ba za a iya ɗaukan ɗan ball ba, ba za a duba capacity ɗin shi ba da ƙoƙarin shi, sai ya ba da kuɗi.
Abin da yake faruwa har da laifin Shugabannin ƙwallon ƙafan Najeriya waɗanda ya kamata a ce an yi amfani da su ba a amfani da su, sai waɗanda suke ba da kaman cin hanci haka shine ake amfani da su, ba a ba ma ba su tasowa chance.
Abin da ya sa har yanzu a Najeriya ana yin wani abu kamar kabilanci ne ko yaya za mu ce ne, ya kamata komai in za a yi a duba tantancewa, a bar batun addini ko kuma wani yare ko wani abu.
Playoyi akwai, mun san akwai international players, amma muna da local domestic players waɗanda in aka sa su a fili za su ba da abin da fiye da abin da ake tunani, amma ba a yi hakan ba. Kuma mu a ganinmu, in ana son a ci gaba a wannan harkan, dole sai an kawo gyara daga sama zuwa har ƙasa kafin mu samu abin da ake buƙata.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Alhassan Bala ya jiyo mana ra'ayoyin wasu a Abuja.
Abin takaici ne a ce ƙasata da nake so nake kishi ba za ta fafata a cikin wannan gasa ba. Gaskiya ban ji daɗi ba, abin bai min daɗi ba. Saboda idan ka ɗauka ka zuba 'yan wasanmu a fefe, ka zuba nasu a fefe, mun fi su zaratan 'yan ƙwallo. To kaga su sun samu dama za su je su fafata a wannan gasar, mu kuma ba mu samu dama ba.
Gaskiya na yi mugun losing dan ban ji daɗin wannan abun a cikin rayuwana, ban ji daɗi ba. In ka duba kama irin 'yan player da muke da su, kama irin Kano State, Jigawa State, zuwa Siriba, zuwa su ina ne, duk wanda ka sani na Najeriya ana samun fitattun 'yan wasa, yara masu hazaƙa wanda za su iya ƙoƙari zuwa gaba. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mai gyara akan wannan tsari da abin da ya faru a baya.
Kamar yanzu ka duba irin su Brazil, su Spain haka, za ga yan bal yaro ma in yana ba da gudunmawa za ga ana amfani da shi.
Giant of Africa ma mu je World Cup ba, bai kamata ba. To mun Najeriya za mu kala, ba za mu kalo kamar da muna kalo a da ba, yanzu za mu qualify ba kamar da mu qualify.
Irin su Brazil haka, irin su Argentina, irin su Faransa haka, su nake ganin za su iya ɗauka saboda suna da yaran fuloyi kuma suna da manyan fuloyi da gogaggun fuloyi.
To Shehu Dikko, kaji yanda wasu 'yan Najeriya suka nuna rashin jin daɗin su a rahoton baya. Shin mecece matsalar harkan ƙwallon kafa ta Najeriya kuma ya za a magance ta?
Matsalolin yana da yawa, sai ta wanne za ka ɗauka tukuna ka gani. In ka duba da ba mu samu mun samu qualifying zuwa World Cup ba, wannan kawai za ka ce abin da ake ce ma sharrin ƙwallo. Dole wani ya faɗi, dole wani ya tashi. Saboda duk wani abin da ya kamata a yi na wannan wasan an yi shi. Duk abin da ya kamata a ba yara an ba su. Duk wani daga federal government, ka duba har hatta shugaban kasa sai da ya zo kallon wannan wasan da aka yi na biyu a Najeriya. Amma in Allah bai kaddara ba, in kaddara ya riga fata ba yadda za ka yi. Amma matsalolin ƙwallo ai yana da yawa, saboda menene muna yawan mai da hankali akan wasan Super Eagles din, ba a mai da hankali akan wasan gida, kamar wasan ƙwararru na gida, wato League in Najeriya. Nan ne ya kamata a ce da kamfanonin da gwamnati da kowa an sa ƙarfi da ƙarfe an mai da ƙwallon ta zama ba wai ƙwallon kaɗai ba, ta zama sana'a, tana tafiya kamar yadda Premier League yake a Ingila.
Haka.
To shi ne zai sa ƙwallon namu ya zo ya ci gaba. Kamar ni da ina shugaban, ni ne shugaban ƙwallon Premier League. To na san yadda nake ta kaiwa da komowa, dawo da hankalin kowa a cikin, in ba mu gyara ƙwallon gidan ba mun sa, ba wai kawai ka fara kallon shi ne ba, sai an sa kuɗi a ciki, sai an gyara filayen wasanni, sai an fara youth program kamar na yara matasa, kamar da ake a Turai, under 9, under 10, under 15, under whatever. So that tunda haka ne zai sa ƙwallon ta zama ta kama ƙasa sosai, yadda ba sai mun je ƙasan waje muna neman wasu 'yan wasa su zo wai suna buga mana ba, sai dai mun riga kullum daga nan muna exporting 'yan wasan muna kaiwa Turai, to ƙwallon zai zo ya zama mana daidai.
To,
Za ku zai kuma zama cewa ko an zo wani wasan da mu samu mun qualifying din ba, ba zai damu mutane ba.
to mun gode.
Saboda wasan cikin gidan shine ke ɗaukar hankalin mutane 90%.
To mun gode Malam Shehu Dikko. To muna godiya bakin namu da irin dama da kuka ba mu. Duk da cewa Nijar ma bata samu zuwa gasar ba, wasu 'yan ƙasar sun bayyana mana irin fatansu da suke da shi.
Mai alhininmu guda dai ƙasar mu makwabciya Najeriya da ba ta taya, saboda kusan ita ce wadda idan babu Niger sai muke guwa musu baya Najeriya, saboda an ce da Najeriya da Niger dan juma ne dan juma.
Abin takaici ne yau mu a ce babu Nijar ciki kuma babu Najeriya a ciki. Babban mahimmancin goyon baya gare mu ga wannan abu da ya kasance a ce akwai Nijar, Ko akwai Najeriya ciki. To da ɗaya daga ciki da akwai, da mun yi samun ƙarhin abin ga. Amma har yau tunda lamari ne na duniya, wata rana in ba a yi da kai ba ana tunanin za a yi da kai. Muna fatan har yau ba za mu rasa waɗanda za mu ba goyon bayan mu ba cikin Afirka a wanda za a wannan gurmazu tare da su. In ɗaya ya hita cikin Afirka akwai wannan gumurzu da shi. Abin alfahari ne mu gare mu a ce Afirka an samu ƙasa kaza da ƙasa kaza sun tafi.
'Yan Nijar sai dai mu ce alhamdulillah, sabili mu ma muna fatan wataran Allah ya sa mu ma mu halarci wannan gasa ta kofin duniya. Eh, amma dai muna goya ma ƙasashen Afirka guda biyar kenan da za su wakilta mu baya na Allah ba sa'a su taho da wannan kofi.
A Senegal kuma 'yan ƙasar ne ke cike da kyakkyawan fata a game da yiwuwar tauraron su Sadio Mane zai samu taka leda a Qatar ɗin, bayan da mai horar da 'yan wasan Lions of Teranga ya sanya sunan shi a cikin 'yan wasa 26 da za su wakilci ƙasar. Sadio Mane ya samu rauni ne yayin da yake bugawa kulob ɗinsa Bayern Munich wasa. Ga abin da wasu 'yan ƙasar suke cewa.
Muna da yaƙinin cewa labarin cewa Sadio Mane zai je Qatar, ina tunanin cewa zai warke ya dawo buga leda don kai tawagar ƙwallon Senegal gaci a wannan gasar ƙwallon ƙafa ta duniya. A kowace tawaga ana buƙatar jagora. Sadio Mane a yanzu shi ne tauraro, ko in ce zakara, shi ne jagoran tawagar ƙasarmu. Sannan ina tunanin cewa rashinsa a wannan tawaga zai yi wa tawagar ƙasar Senegal illa sosai. Yana da ƙwazo sosai, ga shi da natsuwa, ɗan wasa ne mai kwantar da hankalinsa. Ba mu taɓa jin ya faɗi wani abu maras kyau ba. Yana kan daidai kowane lokaci. Shi yasa muke fatan zai kasance cikin tawagar ƙasar Senegal a wasannin da za su buga. Na damu matuƙa, to amma ina yi wa Sadio Mane fatan ya kasance ya buga wasa. In Allah ya yarda zai buga wasa a wannan gasa.
To masu kallon mu, ƙarshen shirin na wannan mako kenan. Sai kuma makon gobe za mu kawo muku wani sabon shiri na Taskar VOA. Za ku iya sake kallon wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet www.voahausa.com. Sa'annan a madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri, Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku.